أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقسام الكلام ci gaba da karatunmu na nahawu daga muqaddimatul ajrumiyya. Za mu tashi a darasi na aqsamul kalami. Kamar yadda muka yi bayani a baya, shi alkalamu inda nahawiyyin shine abin da ya haɗa sharuɗa guda huɗu: an yakuna lafazan murakkaban mufidan bil wad'i. To mun yi wannan bayanin a baya. To idan ka kalli shi alkalamu ɗin, duk lokacin da ka haɗa lafazi ya ba da fa'ida kuma ya zama an yi tarkibin shi daga kalma biyu abin da ya sama, kuma daga kalmomin da Larabawa ne suka sanya su don su ba da mata ma'ana, don su fa'idantar da wata ma'ana, to za ka iske duk kalmomin da aka haɗa suka ba da ma'anan wannan na kalamu, in ka kasa su za ka ga gida uku ne kawai, ba su da na huɗu. To yau su ne abin da za mu duba. Kamar a ce kana so ka yi zance, an maka bayanin menene zance, shine allafazul murakkabul mufidu bil wad'i. To an maka bayanin shi, kowa zai yi kwaɗai, a to aiko ni ma ina son wannan zancen, ni ma ina so, ni ma ina so. To dole ka san menene ake haɗawa ya zama zancen. Kamar misali an baka labarin abinci da daɗin shi da komai. To in kana son ka iya yin abincin, zaka gane menene mawad ɗin da zaka haɗa su zama abinci. In an baka labarin gida, kana son ka gina wannan gidan, ka buƙaci da me da menene ake haɗawa gida ya ginu. To yanzu an fara ba mu labarin alkalamu. To shine yanzu kuma kamar mun kwaɗaitu muna so, to in muna son mu yi zancen nan, da me da me ake haɗawa a yi zancen? Sai aka ce ai abu guda uku ne kawai zaka samu. To shine zai mana bayani a nan a ƙasamul kalami. In an ce kalamu, kawai zai zama waɗannan abubuwan guda uku su kaɗai zaka tanada. In dai ka tanadi waɗannan abubuwan, to shikenan zaka iya samu ka haɗa zance. Ya ce wa aka samu thalasatun. To rabe-raben shi, waɗanda abubuwan da su ne suke haɗuwa su ba da zance, abu guda uku ne. Ismun, ko dai ya zama suna, wa fi'ilun, ko ya zama aiki, wa harfun ja'a li ma'ana, ko kuma ya zama harafi amma wanda ya zo don wata ma'ana. Wato kullum suna faɗin wannan don ya bambanta mana tsakanin huruful mabani da kuma huruful ma'ani. Huruful mabani su ne harufan hija'iyya guda 28 ɗin nan in an cire lamalif, ko kuma 29 in an sa lamalif a matsayin harafi mai zaman kanshi. Da su ne ake gina kalma. Sunan ma su ne aka haɗa ya zama suna, aikin ma su ne aka haɗa ya zama aiki, harafin ma su ne aka haɗa ya zama harafi. To idan ya zo kuma harafi ba wancan na gina kalma ba, harafi na ba da ma'ana, to sai a ce masa harafin ja'a li ma'anan, su ne huruful ma'ani. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abin da suke haɗuwa su ba da zance. To zai mana sharhin su. Wannan ibarar wa aka samuhu salasatun ismun wa fi'ilun wa harfun ja'a li ma'anan, wannan shine abin da mai ajrumiya ya sa iya wannan. Abinda za mu karanta yanzu sharhi ne. Sai ce alma'ana, ma'anar wannan zancen na mai ajrumiya shine alkalamu allazi ista'malathu al-arabu, zancen da Larabawa suka yi amfani da shi munzul qidami, tun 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 can can tale tale, wa ma zalat, bata kuma gushe ba tun daga wancan zamanin, tasta'miluhu, tana kuma yin amfani da shi hatta yau mina haza, har zuwa yau ɗinmu ɗin nan, la yakhlu an yakuna wahidan min salasati aqsamin, ba zai kuɓuta ba ya zama ɗaya daga wannan kashe-kashen guda uku. Hiya, su ne al-ismu wal fi'il wal harf, suna da aiki da harafi. Sai ce ammal ismu, to menene suna? Shine zai mana bayani yanzu. Ammal ismu fa huwa fil lughati ma dalla ala musamman. A lugha shine duk abin da ya nuni ga wani abu da aka ambata, wani abin ambata, wato wani wasu haruffa da aka haɗa ko wani lafazi da aka faɗa don ya yi nuni zuwa ga zatin wani abu.
To wannan shine suna. Mislu Muhammad, kamar Muhammad, harfa ne guda huɗu. In kuma aka ce lafazi, lafazi ne da aka faɗe shi dan yayi nuni zuwa ga zatin wani mutum muayyani. Sai ce li'annahu yadullu ala musamman wa huwa zatul mushakhasa. Yace abin da yasa aka ce mai suna domin yana nuni akan wani abin ambata. Wannan abin ambatan shine wani zati, shakhsiyar wani zati. Da an ce Muhammad shikenan an kare dukkan Muhammad din. Wannan zatin, dunkulallen zatin nan da ya haɗu ya ba da mutum, to da an ce Muhammadu an gane wannan zatin ya sha bamban kuma da zatin Ahmad. Shine ake cewa al'alamul mufrad ko suna na alami, suna na alami wanda za a ce masa wane, saboda daman suna a larabci a istilahin malaman nahawu yana rarrabuwa, yakan zama kamar yadda mai littafin nan da kuke karantawa, wannan littafin al-Hariri, wannan zamun sunan shi ba tuhufa ba, wannan da kuka mulha, mulhatul i'rab ko wa ma siwa zalika fa huwa ma'rifa la yam dama al-ismu darbani fa darbun nakira wal akharu al ma'rifatu al mushtahira fa kullu ma rubba alayhi tadkhulu fa innahu munakkarun ya rajulu mislu gulamin wa kitabin wa tabaq ka qawlihim rubba gulamin li abaq wa ma siwa zalika wa ma ada zalika fa huwa ma'rifa la yamtari fihi sayyul ma'rifa misaluhu daru wa zaidun wa ana wa za wa ata wa za wa tilka wallazi wa zulgina. To asma dama akwai asma al-nakira, akwai kuma asma'ul ma'rifa ko su ne waɗannan guda shida. A cikinsu akwai ismul ishara, akwai al-ismul mausul, akwai ad-damir, akwai al-ismul mufrad ko al-alam kenan ko, akwai al-mu'arraf bil idafa, akwai al-mu'arraf bi alif wa lam. To wannan dai kar mu shiga cikin wancan dogon jawabin. Sai ce to wannan dai shine wa huwa fi istilahin nahawiyyin. A istilahin malaman nahwu, wannan aluga kenan ma'anan suna kawai, ma dalla ala musamman, duk abin da ya nuni zuwa ga wani abin ambata suna ne. Amma wa fi istilahin nahawiyina, a istilahi na malaman nahwu fa, to ta'arifin shi daban ne. Idan sun ce maka al-ismu shine kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha wala taqtarinu bi zamanin, shikenan ta'arifin ta kenan. Kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha wala taqtarinu bi zamanin. Duk kalmar da akan kanta ta ba da ma'ana, to wannan cewa kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha shi zai bambanta ta da harafi, dan shi kalimatun tadullu ala ma'anan fi gairiha, bambancin ta da harafi kenan. Sannan wala taqtarinu bi zamanin shi ya bambanta ta da suna da aiki, dan kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha wa taqtarinu bi zamanin shi fi'ili. To wannan ta'arifin shine zai mayyaze ta. Kalimatun tadullu ala ma'anan ya isa a ambace ta da suna, amma idan aka yi ce kalimatun tadullu ala ma'anan sai aka yi shiru, to aiki ma ya shigo, harafi ya shigo. Me zai fidda aiki daga ta'arifin? Sai a ce me zai fara fidda harafi daga ta'arifin? Fi nafsiha, to sun sai banban da harafi. Me zai amma aka bar ta haka, to kuma suna ma aiki ma ya shigo. Me zai fidda aiki shine la taktarinu bi zamanin. To wannan shine ta'arifi na malaman magabata. Duk in suka maka ta'arifi zaka iske ya cika cif, ba abin da zaka kara. Yace duk wata kalma da ta ba da ta yi nuni zuwa ga wata ma'ana akan kanta, sannan ba ta haɗu da zamani ba, to kawai suna ne a istilahin malaman nahawu. Menene ba ta haɗu da zamani ba? Idan ka ce ya rubuta, kalma ce da ta ba da ma'ana a kan kanta na cewa wani ne ya yi rubutu, amma labudda aiki ba za ka iya faɗa shi ba sai ka haɗa shi da zamani, ko dai yanzu, ko lokacin da ya wuce, ko lokacin da zai zo. Ya rubuta, yana rubutawa, rubuta ba yadda za ka yi ka faɗa aiki ba ka haɗa shi da lokaci ba. Amma suna ba duk ƙwarewarka ba za ka iya jona shi da lokaci ba. Ka ce Muhammadu, to Muhammadu yaushe, Muhammadu ɗazu, Muhammadu yanzu, Muhammadu yanzu, ba za su haɗu ba.
To duk kalmar da ta ba da ma'ana akan kanta kuma kai ka haɗa ta da lokaci ta ƙi haɗuwa da lokaci, suna ne kawai. To a gaba kuma tunda aka mana wannan ta'arifin, sai ake so a nan gaba za mu isko tana kuma da alamomin ma da za ka iya gane ta. To amma dai yanzu wannan ta'arifin shi kenan kafin mu zo kan ma'anar alama. Sai ce mislu, misalin shi sa'idun, kaga sa'idu, zaidun, sai rajulun, sai kaga wannan ismi ne amma na kira ko, asadun haka ko, naharun, rajulun mutum, asadun zaki, naharun ƙorama, tuffahatun afil, hadiƙatun kamar zan ce garka. To da ke Hausar guri-guri tana cancanzawa ko, amma dai a ƙa'idar Larabci ba za a ce wa guri gona, ba za a ce mata hadikatun ba sai idan ya zama tana da shinge an zagaye ta kuma a cikinta akwai ruwa.
Lambu ke.
Yawwa, to shikenan. To duk wanda ya san wannan a yaren shi sai fassara mi kenan shine hadikatun. Duk abin da ya zama yana da shinge kuma a cikin shi akwai ruwa, to ya zama hadikatun. Daga nan ne aka ɗauko sunan hadaka, ƙwayar ido, saboda tana da shinge wannan abun, sannan a cikinta akwai wannan ruwan na hawaye, shi yasa hadakatun. To daga hadikatun ne, ba a ce guri hadikatun sai in ya zama da wannan sufar. To mu a wajenmu muna ce mai lambu, muna ce mai garka, muna ce mai kwari. Eh, ƙwarai da gaske. To wannan shine hadikatun, kamar lambu. Wa asan, sanda. Fa kullum min hazihi kalimati, kaga duka waɗannan daga wannan kalmomin, tadullu ala ma'anan, dukkan su kowanne da an faɗa zaka san tana nuni zuwa ga wata ma'ana, huwa zatul mushakhasa, wani zati wanda yake mai zaman kanshi, shaksiyar wani zati a nafsuha, min gairi wasiɗati shay'in, kuma ta yi nuni zuwa ga wannan ma'anar ba tare da ta yi wasiɗantu da wani abu ba, ba ta tsananci da komai ba, baka haɗa ta da komai zai mata wasiɗa don ma'anar ta bayyana ba. Kawai da ka ce hadikatun shikenan, baka buƙatar ka ƙara mata lokaci, baka buƙatar ka ƙara mata wani harafi ko wani abu wanda zai bayyana hadikatun. Kana so ka yi bayani akan lambu, kawai da ka ce hadikatun shikenan, baka buƙatar komai. An fahimta, shi ma mai sauraron ka ya san me kake son faɗa masa, ya gane wani zati kake nufi. Fazzamanu, ya ce wahiya lam taktarin bi zamanin, sannan kuma bata haɗu da lokaci ba, bata ɗamfari da lokaci ba. Fazzamanu laisa dakhilan fi ma'anahu. Shi zamani daman zamunna guda uku ne, amma malamai da suka yi tatabbu'in abin suka ce to ahalut tahqiq suka ce zamani kwara biyu ne kawai, babu na uku. Amma a gurin malaman nahau tunda sun ce uku ne, a bar su a uku. Su a wurin su zamani imma an yakuna madiyan aw hadiran aw mustaqbilan ko mustaqbilan. Amma ahlul taqiq suka ce a zamani kawai kwara biyu ne, daga wanda ya wuce sai wanda zai zo, babu wani zamani hadir, babu shi. Suka ce yanzu idan ka ce kalma, akwai kalma da take nuna lokacin da ake magana, su babu ita. In ka kalli da za ka ce yak tubu, kana cewa lokacin da za ka faɗi yaktubun kafin ka faɗa mustaqbal ne, kana faɗa ta zama madi. Lokacin da kake faɗinta da ka ce yak, ya'un ɗin da kafin ɗin sun zama madi, ta'un ɗin da ba'un ɗin da baka faɗa ba suna a halin mustaqbal. To wanne ne hadir ɗin? To amma dai wannan ba shine abin da za mu magana kawai dai wannan zamun nan guda uku. Fa zamanu laysa dakhilan fi ma'anahu, zamani baya shiga cikin ma'anar suna. Wal ismu salasatu aqsami, sai ce mu sani sunaye kashi uku ne. Akwai muzharun, wanda ake iya bayyanawa, wanda zai bayyanu, wa huwa ma dalla ala musammahu bila qarinatin. Ismi zahiri kenan, shine al-ismu zahir kenan ko, wanda yake nuni zuwa ga abin da aka ambata da shi kuma ba tare da ƙarinar komai ba. Misali a ce Zaidu, da an ce Zaidu wannan al'ismu zahir kenan, ismi ne bayyananne, baya buƙatar wani ƙarina kafin a gane wannan zatin, wato alami kenan. Wa mudmar, akwai kuma damiri, wa huwa ma dalla ala musammahu bi qarinati takallumin aw khitabin aw ghaibatin. Akwai damiri, Shi kuma damiri yakan nuni zuwa ga wanda aka ambace shi da sunan, amma dole sai ya samu ƙarinar ɗayan abu guda uku. Ko dai ƙarina ta mutakallim, kamar ka ce ana, kamar ka ce nahanu, kamar ka ce katabtu damirin muttasil. Wannan ana, nahanu damiri ne munfasil, kuma dama'irin raf'i ne. Kamar katabtu damiri ne muttasil, tu ɗin wannan ƙarina ce ta mutakallim. Ko kuma da ƙarinar mukhatab, huwa, a anta, anti, antuma, antum, antunna, su biyar ne dama. Dama'ir ne munfasila kuma dama'irin raf'i ne. Ko kuma katabta, katabti, katabtuma, katabtum, katabtunna, wannan ta'un ta'un ɗin dama'ir ne muttasila, tana nuni da ƙarinar khitabi aka gane musamman ɗin damiri ne. Ko kuma ya zama damiri na ga'ib, su ma guda biyar ne. In damiri ne munfasil, huwa, hiya, huma, hum, hunna. In damiri ne muttasil, a kataba, su ne al-asma'ul khamsa, al-af'alul khamsa, al-af'alul khamsa. To wannan kenan dama'ir. Sai ce to wannan ma dalla ala musammahu bi qarinati takallumi kenan. Sai ce ai wa mubham, sai kuma mubhami wanda shi ba zahiri ba, ba damiri ba. Wa huwa ma khafiya ma'anahu, shi kuma wannan ma'anar shi ta boyu. Kamar ya, kamar haza ismul ishara, kamar allazi ismul mausul, shi kuma ma'anan shi ta boyu. Idan aka ce haza ismul ishara, allazi ismul mausul, yana da buƙata, allazi misali yana da buƙata zuwa ga mausul, sila ko silatul mausul, wannan kenan. To wannan shine mubham. Wato idan muka fahimta a nan ya kawo mana kashe-kashen sunayen a nan cikin az-zahir, al-ismu zahir alam kenan, alami ne. Kamar in an ce Zaidu, kamar a ce al-asdu, kamar a ce ar-rajulu misali. An fahimci wannan. Damiri ya kawo mana shi, sai kuma asma'ul ishara da kuma asma'ul mausula, su ne waɗannan. To waɗannan az-zahir gashi, al-mudmar gashi, sai al-mubham shine asma'ul ishara. Yace wa ammal fi'lu, wannan ya gama magana akan suna da ta'arifin shi, amma bai kawo mana alamomin shi ba tukunna, sai gaba za mu isko. Sai ce wa ammal fi'lu, amma fi'ili fa huwa fil lughati kalimatun tadullu ala al-hadath. A lugha in an ce al-fi'lu, kalma ce wadda take nuni akan faruwar wani abu kawai, faruwa kawai. Wa huwa fi wannan a lugha kenan. Wa huwa fil istilahi, amma a istilahin malaman nahu ta'arifin da suka bata shine kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha. Kaga a can tayi kama da ta'arifin suna. Abin da ya raba su, wa taqtarinu bi zamanin min al azminati salasa, shine abin da ya raba su. Can wala taqtarinu bi zamanin, nan kuma wa taqtarinu bi zamanin min al azminati salasa, shine bambancin ismu da fi'ilu. Wato duk kalmar da ta ba da ma'ana akan kanta ala nafsiha ya bambanta ta da harf, sannan kuma ta ɗamfaru da lokaci. Sai ce to wannan shine ma'anan fi'ili a istilahin malaman nahawu. In an ce kai ta'arifin fi'ili a istilahi na malaman nahawu, sai ka faɗa ka ce kalimatun tadullu ala ma'anan fi nafsiha wa taktarinu bi zamanin min al-azminati salasa. Wannan al-azmina as-salasa din su ne al-madi, lokacin da ya wuce, alhal wanda ake ciki, al-mustaqbal wanda kuma zai fuskanto. Mislu, misalin qara'a, ya karanta, fa innahu, wannan kalmar kalimatun, wata kalma ce dallata ala ma'anan, wadda ta yi nuni zuwa ga ma'ana. Wa huwa alqira'atu fi nafsiha, shine karatu, ta yi nuni akan karatun cikin kanta ita wannan kalmar, ba ta buƙatar wasiɗa da wani abu kafin a gane karatun ne. Sai dai taktarinu bi ahadil azminati salasa, tana ɗamfaruwa da ɗaya daga zamunna guda uku. Wa huwa zamanul madi allazi hasal fihi alqira'a, da aka ce qira'a ta ɗamfaran ma lokaci wanda ya wuce, kuma duk juyin da zaka mata sai ta ɗauki ɗayan lokaci wannan kalmar, sai dai in zaka maida ta a masdarinta.
Qira'atan. Amma in dai zaka barta a fi'ili, to duk juyin da zaka mata sai ta ɗau lokaci. In ka karanta ta da qara'a, labudda ka karanta ta da ya qara'u, ta ɗau alhal. In ka ƙi wannan, zaka karanta ta da iqra, ta ɗau mustaqbal. To dole ne ita sai ta ɗan faru da lokaci, ba ta lokaci ne igiyar shanyar af'alu ga baki ɗaya. Lokaci shine igiyar shanyar su, ba yadda za a yi su kafu ba su ɗan faru da lokaci ba. Wayan qasimul fi'lu ila salasati aqsam, ya ce to shi ma aiki ya kasu kashi uku: madin wa mudari'un wa amrun. Fal madi, idan aka ce kai ta'arifin fi'ili madi, shine mi ma dalla ala hadathin waqa'a fi zamanin madha wan qata qabla zamani takallumi. Shikenan, duk aikin da yayi nuni, duk kalmar da ta yi nuni zuwa ga faruwar wani aiki da ya afku a zamanin da ya wuce, kuma har sai da ya kare sannan aka fara maganar, wato shine wan qata'a, aikin ya yanke qabla zamani takallumi, kafin a fara ba da labarin faruwar shi, to ya zama madi. Misali ƙara'a, ba za ka ce ƙara'a ba a lokacin da kake son ba da karatun alhali mutumin yana ta yin karatun, sai da ya ida sannan ka ce ƙara'a. Da yana cikin yi zaka ba da labarin, zaka ce ya ƙara'u ne. Ashe shi yasa ya ce wan qada qabla zamani takallumi, ya yanke kafin lokacin da za a fara maganar, lokacin da aka yi maganar. Ƙara'a ya karanta, sami'a ya ji, fahima ya fahimta, takallama ya yi magana, wastashara ya nemi shawara. Wal mudari'u, fi'ili mudari'i fa shine ma dalla ala hadathin.
Shi wannan ya nemi shawara.
Na'am. Istishara, eh.
Kamar fi'ilin madi ne kenan ko?
Eh, madi ne amma mazidi ne.
Mazida.
Eh, wannan kuma rikicin sarfu ne wannan, ziyada kenan. Yana daga cikin al-asma, menene, al-mazida ko al-af'alul mazida. Eh. Sai ce wal mudari'u, mudari'i shine ma dalla ala hadathin ya ka'u fi zamanin takallumi. Bambancin shi da wancan kenan. Waƙa fi zamanin madha wan qada qabla zamani takallumi madi. Shi ko ma dalla ala hadasin ya ka'u, kaga nan ba waƙa ba ne ba, ya ka'u fi zamani takallumi au ba'dahu, yana ɗaukar alhal wal fi'ili mudari'i shine wanda yake ɗaukar ma dalla duk wani kalma da ta yi nuni zuwa ga faruwar wani aiki da yake faruwa, yake abkuwa fi zamani takallumi, a lokacin da ake magana, aw ba'dahu, ko kuma zai ci gaba da faruwa ko bayan ma an gama yin maganar. Yanzu yana cikin yiwuwa ne, kuma ma ko bayan an gama yin maganar ma kila zai ci gaba da yiwuwa, to ya zama mudari'i, ana gina shi da sigar mudari'i. Wa yaqbalu al-hala wal istiqbal, shine bambancin shi, shi yana ɗaukar abu guda biyu: alhal nan take, al istiqbal abin da ma yake fuskantowa yana iya ɗauka. Mislu, kamar misali, yaktubu, yana rubutu, zaka iya ɗaukar shi a matsayin yaktubu yana rubutu yanzu, ko kuma ka ce yaktubu shi yana yin rubutu yau ma yana yi, gobe ma na yi, sana'an shi ne yin rubutu. Ba lallai dole sai yanzu da kake ba da labari ba. Misali, inna Allah mala'ikatahu yusalluna, yusalluna, kaga ba yanzu ba ne ba cewa gobe ba za su yi ba, a'a suna ta yi ne. To wannan ya qabalul hal wal mustaqbal ko wal istiqbal. Yaktubu yana rubutu, yamdi yana shudewa, yasma'u yana ji, yatakallamu yana yin magana, yastashiru yana neman shawara. Sai wal amr, yanki na uku na suna, rabo na uku na aiki shine fi'ili amr. Shi kuma mai ta'arifin shi ma dalla ala hadathin fil mustaqbal kawai. Duk aikin da yayi nuni, kalmar da ta yi nuni zuwa ga abkuwar wani aiki a nan gaba, ta yi nuni zuwa ga faruwar wani aiki a nan gaba. Na hau misali isma, ji, ana so yanzu bayan ba ɗazu ba ne ka ji, kuma yanzu baka cikin ji, so ne ake bayan an gama wannan bayanin ka fara wannan aikin na ji. Ka ga mustaqbal ne. Ibda, fara, baka kai ga fara ba, kuma ba kana cikin fara ba ne ba, a'a so ake bayan an gama wannan maganar ka fara wannan abin da ake son ka fara, ka shiga cikin aikin na farawar. Haka takallam, ka yi magana, ba yanzu ba ne kake yi, so ake bayan an gama wannan labarin za ka fara nan gaba kenan. Haka wamdi, ka shuɗe, wastaghfir, ka nemi gafara. Sai ce wa ammal haraf, amma harafi Fa ma'anahu fil lugha, ma'anan harafi a lugar larabci kawai a tarafu, gefe. Shikenan an ce alharaf a taraf. Wa fil istilah, amma a istilahi an fahimci gefe haka, ƙarshen abu haka, ɗarafi haka. Wa fil istilahi, amma a istilahi kalimatun, duk wata kalma ce ko kuma kalma ce dallat wadda ta yi nuni ala ma'anan fi gairiha, bambancin kenan. Ala ma'anan fi gairiha, tana yin nuni zuwa ga wata ma'ana, amma ma'anar tana bayyana a cikin wata kalmar da ba ita ba. Ba a cikin ta ma'anar take bayyana ba, a cikin wata kalmar da ba ita ba. Nahawu misali min, sai a ce min, fa innaha kalimatun, kaga ita min kalima ce tadullu ala ma'anan, tana nuni zuwa ga wata ma'ana, huwal ibtida shine farawa. Amma wa hazal ma'ana, wannan ma'anar la yatimmu baya cika illa iza dummat hazihi kalimatu ila ghairiha, sai an tare an hada wannan kalmar zuwa ga waninta, an taro su guri ɗaya. Ka kaulina, kamar faɗan mu kharajtu minal manzili. In ka ce kawai daga sai ka yi shiru, ita ce min aiko daga. To daga ina? To ma'anar daga ɗin ba ta fita a cikin ita min ɗin, sai an haɗa ta da misali almanzili. Oke, daga me ma'anar daga ɗin? Gida. Wannan kalmar ta gida ita za ta bayyana ma'anar daga ɗin. Izan ashe ba ta ba da ma'ana a kan kanta, sai an haɗa ta da wani abu sai ma'anarta ta fita a cikin waccan kalmar da aka haɗa su tare. Wayan qasimul harfu ila salasati aqsamin, harfi ya kasu kashi uku. Ismun mushtarakun bainal asma'i wal af'ali, akwai suna, akwai harafi wanda yana ishtirak, yana shiga suna ya shigi aiki. Shi ɗaya zaka gan shi a gidan suna, za kuma ka gan shi a gidan aiki. Ko shine misalin hal. Kaga wannan kalmar harafin nan yana shiga cikin suna, ya shiga cikin aiki. Misali hal qama zaidun, hal qama, hal qama, kaga da me aka hada ta?
Fi'ili.
Da fi'ili sun haɗu. Hal harafi ne na istifham ko? Shin yanzu, shin qama zaidun, zaidu ya tsayu, ya tsaya, kaga an hada shi da jumla fi'iliya, kaga ya haɗu da fi'ili yanzu. Kana kuma iya cewa hal zaidun qa'imun, shin zaidu a tsaye yake? Kaga nan an hada shi da hal zaidun, an hada shi da suna jumla ismiya ko? So da haka fa hal fil misal al awwal dakhalat al fi'li al fi'li iqama. A misalin farko wannan harafin na hal ya shiga cikin aiki. Wa fil misali sani dakhalat al ismi. Amma a misali na biyu ta shiga. Me yasa yake cewa dakhalat bai cewa dakhala? Ya ɗauke shi a ma'anan kalima, hazihi kalima dakhalat, dan ya ɗauke shi a ma'anar harafi zai ce dakhala. Dakhalat alal ismi wa huwa Zaid. To wannan misali ne kawo ba dan shi kadai ba, zaka iya samun harafin da zai ishtiraki ya shiga suna ya shiga aiki, dan akwai wanda fur in ya shiga ɗaya ba zai shiga ɗaya ba. To shi yasa ce kaso uku ne kenan. Tun da ya gaya mana alharf allazi yashtariku bayna al-af'al wal asma, kenan biyun da zai zo baya shine wanda zai shiga suna kadai da wanda zai shiga aiki kadai. Sai ce to wa qismun na biyun su shine muhtassun bil asma'i, wanda yake keɓanta da sunaye kadai, yanda duk za ka yi dabara ka makala shi cikin aiki ba zai hau ba. Misalin shi ba urjar fi qaulika marartu bi zaidin, na shuɗe, na gamu da zaidu, na gitta da zaidu, ko shuɗewa haka. Marartu bihi kaman ka bi ta wannan ɗin shi kai wuce. Marartu bi zaidin, na shuɗe da zaidu. Wa mislu min, kaga min ita ma wannan ba ta shiga aiki. Fi qaulika sharibtu min alka'asi, na sha daga kofi. Alka'as ba a cewa kofi ka'as sai inda abin sha a ciki. In babu abin sha sai dai a ce masa qadahun.
Qadam.
Wannan yana daga cikin fasahar larabawa. Ba a cewa kofi ka'asun haka na empty ba komai. Da kaji an ce ka'asu to akwai wani abu a ciki, akwai abin da za a sha a ciki, amma babu sai dai a ce kadahun kawai. To wannan yanzu ba za ka iya cewa min qara'a ba ko bi ya qara'u, ba zai yi ba. Ba'un wannan da min Da ba'ul jar duk ba sa shiga cikin af'alu, sai dai asma'u kadai. Wa qismun, akwai kaso na uku, shi ko muhtasim bil af'ali, su kuma sunaye su af'alu kadai suke shiga. Nahawu misalin su lam, kamar lam ba ta shiga cikin suna, ba ta shiga sam. Wannan lam din harafin menene?
Harfin nafi wal jazm.
Harafin nafi wal jazm. Yawwa, tana cikin jawazin ko? Yawwa. Sai ce to ita ba ta shiga cikin suna, dan ba za ka taba jin an ce lam Muhammadu ba ko lam Ahmadu, har abada ba za su shiga ba. Fi kaulika, misalin ta cewa lam yahdur, kaga fi'lu mudari'in majzumun bilam. Wa shartul harfi li yakuna juz'an min ajza'il kalami an yakuna mawdu'an li ma'ana. Amma sharadin harafi wanda muke magana a nan, wato magana mu kenan ta ɗazu ce yake son dawowa da ita, huruful ma'ani da huruful mabani. To sharaɗin harafin da zai shigo cikin wannan rabon da muke magana na aqsamul kalami shine an yakuna mawdu'an li ma'anan, wanda an sanya shi ne dan ya ba da ma'ana. Mislu hal, kaga an sanya ta dan ta ba da ma'ana, menene ma'anar? Istifhami. Min, an sanya ta dan ta ba da ma'ana, me ma'anar? Ibtida. Hal, fa inna hal ma'ana hal istifham wa min ma'ana hal ibtida. Fa iza kana ghayra mawdu'in li ma'anan, idan ya zamo ba a sanya shi ba dan ya ba da ma'ana, fa laysa min ajza'il kalami, baya cikin ajza'ul kalam. Misalin shi ka hurufil hija'i, harfin hija'iyya, su sai dai a ce musu huruful mabani, ba za a ce musu ba huruful ma'ani. To wannan shine, alhamdulillah.
Ya sa.
Amin.